Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen azumi a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riƙo da su. Inda yake cewa na bar muku na guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akramakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isuwa.
To barkanmu da insha Allah.
Alhamdulillah. To alhamdulillah, masu kallo, kamar yadda kuke gani, Allah ya ba malam dama halarta wannan fili domin ci gaba da bahasi ko kuma bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na azumi. Muna fatan za ku kasance tare da mu kamar yadda aka saba. To abu na gaba wanda za mu tafi shine kamar yadda zama da ya gabata malam ya fara yi mana bayanai akan wuraren da idan mutum ya karya azumi to akwai ramuwa da kafara. Za mu tafi wajen malam domin ci gaba da shi wannan ɓangare kenan. Malam, mun dawo zuwa gare ka.
To masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
To masha Allah, Malam Abdullahi, muna magana akan abin da ya shafi kafara. Tunda mun yi magana akan abubuwan da suke janyo a yi kafara ɗin nan, babu laifi mu ƙara ishara. Abu na farko, cewa duk mutumin da ya aikata ɗaya daga cikin abubuwan da suke karya azumi bisa ganganci kuma ba ta yana sane ba tare da wani uzuri na shari'a ba.
Na'am.
To wannan wajibi a gare shi na farko abubuwa guda uku sun hau kansa. Na farko shine azuminsa ya karye.
To.
Na biyu kuma wajibi ya rama wannan azumin. Na uku kuma wajibi ya yi kafara.
To.
To ita illa guraren da aka togace.
Na'am.
Aka ce to nan duk da cewa a bisa ƙa'ida da za a ɗabbaka za a yi ramuwa da kafara, to amma aka togace saboda wani dalili na daban ko kuma saboda wata dai ƙa'ida da ta gudana a gurin, sai a ce to shi kenan yanzu akwai ramuwa babu kafara misali. To bayan mun faɗi wannan, mun zo kan magana akan kafara. Ita kafaran nan ta azumi, cewa kafaran nan ta azumi ikhtiyariya ce ko takhyiriya ce, mukhayyara ce. Ma'ana mutum yana da ikon ya ɗaya daga cikin abubuwa guda uku.
Na'am.
Abu na farko, in mutum ya so, ma'ana zaɓa zai yi akan kansa.
To.
Tun farko ba a ce maka dole ga wanda za ka ɗauka kai ba. A abin da aka ce anta mukhayyarun baina ahadi anwa'il kaffara.
To.
Ko cewa ko dai kai itqu raqaba, yanta wuya, bawa ko baiwa, ko kuma kai menene, it'amu 60 miskinan, ka ci da miskinai 60, ko kuma ka yi menene, ko kuma ka yi azumi na wata biyu mutatabi'ai ne.
To.
Muka yi bayani cewa abin da ake nufi na farko, abu na farko mu koma kansa, cewa dangane da abin da ya shafi wato itqu raqaba, yanta wuya, ko cewa wata tambaya tana iya zuwa cewa a yanzu wannan itqu raqaba din, yanta wuya, bawa ko baiwa, yanzu a yanzu mutum zai iya tafiya sai ya tafi kurkuku, sai ya ga cewa ai ga wasu 'yan kurkuku nan waɗanda watakila da zai biya kuɗi ya fito da su.
To.
To shi kenan yanzu kafara 'yanta wuya ta yi. Misali da za mu kaddara wani ya bige wani a mota da mota, ko kuma ya yi kisa ba na ganganci ba.
To.
Ko sai ya zamanto cewa wannan kisa da ya yi ba na ganganci ba, kaga dole ne zai ba da diyya. Kuma wataƙila gwamnati akwai wata tara ko wani hukunci da ta tanadan masa baya ga waccan hukunci na shari'a. Wataƙila akwai wata doka. Ai ƙasashe suna da dokokinsu.
Sosai.
Alƙawaninul wad'iyya, wato dokoki da ƙasashe suka sa ko ta hanyar majalisa ko ma dai ta wace hanya masu muhimmi, akwai wasu dokoki da ƙasa take bi.
Eh, ƙwarai.
Misali wata ƙasa ta ce duk wanda ya kaɗe mutum a mota ko ba bisa ganganci ba ne, to doka ba za ta bar shi ba, dole akwai wani hukunci da za ta yi masa. Ko?
Kamar wajen ladabtarwa.
Yauwa, ko ladabtarwa ko wasu abubuwa ko? To saboda haka idan muƙaddara cewa wannan mutumin zai biya diyya, kama abin da yaushe muke ta maimaitawa, mutanenmu sun ɗauki al'amarin biyan diyya kamar wai sun ci jinin mutum, kamar wani abu ne ma aibi idan an karɓi diyya ta nasu in an kashe.
To. Kamar sahal. Alhali ga ta.
Kuma ina ga da mutane za su tsaya kai da fata in aka kaɗe musu nasu, suka fuskanci abin nan da nau'i na rashin lura da laushi da nau'i na rashin kiyayewa.
To.
Saboda wani lokacin za ka ga a kaɗe mutum da mota akwai nau'i na ko dai mutum wataƙila ita motar bai tanadar mata wasu abubuwa da ya kamata su kula, kamar a ce an yi cekin ɗin tayoyi, an yi cekin ɗin birki, an yi cekin wasu abubuwa, wataƙila da an kula da waɗannan abubuwan, yauwa, an kiyaye su ko, to da ƙarshe tsautsayin ba zai gifto ba.
Wato. Na'am. Da ko takardun da na'am.
Ai komai sababi ne da shi.
Eh, haka ne.
Komai yana da sababi. Misali mutum da ya hau mota birkinta ba shi da kyau, to a aikace wani abu ne wanda yake yana iya bayuwa ya kaɗe mutane cikin sauƙi. Saɓanin wanda birkinta yake da kyau.
To, eh.
Mutumin da ya hau mota tayoyin ba su ɗauru sosai ba, tsammanin haɗari ko yiwuwar ai haɗari ya fi kusa akan wanda an ɗaure sosai.
Ya Allah.
Wanda tayoyi ba su da kyau, yiwuwar su fashe a hanya ya fi akan waɗanda tayoyi suke da kyau.
Eh.
Wanda yake da shaidar tuƙi, ma'ana sai da ya je ya iya tuƙin nan, aka auna shi, aka gwada shi, aka yi masa jarabawa a aikace.
Ƙwarai. Eh.